Billahi allazi la ilaha illa huwa, daidai da sakan ɗaya Allah bai taɓa samun sha'awar jam'iyyar NNPP da waɗanda suke cikin ta ba. Ina son in faɗa ma ɗan gwagwarmaya ne ni, kuma ni zan iya riƙe kaina in shekara 100 za su yi akan mulki, zan riƙe kaina, zan taimaki waɗansu. Gwagwarmaya kuma da muke da mu da matasa waɗanda suka gamsu suka aminta da yanayin tsarin mu suke bin mu a siyasa, za su ci gaba da mu da daɗi ba daɗi, domin za mu su ji daɗin, domin za mu kyautata musu. Amma ogan ɓoye, ina son in tabbatar maka, in an taimake shi kamar matasan jihar Kano aka taimaka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Allah ya kawo mu wata gaba a siyasance a jihar Kano, wanda mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC shahada'unta, wanda wannan gwamnatin da ta zo ta jam'iyyar NNPP ta Abba Kabir, idan za su yi shekara 100 akan mulki, za mu yi adawa ta shekara 100. To amma a matsayinmu na 'yan jihar Kano matsakaitan matasa, dole ka fito ka jajanta waɗansu a Kwankwasiya, duba da yanayin yadda suka zo suka barnatar da dukiyarsu, suka fito da al'umma matasa, wanda a jam'iyyar NNPP irin waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa, suka bai harkar jam'iyyar NNPP gudunmuwa har ta kawo matakin da ta kawo, wanda tun daga lokacin kotun farko zuwa ta biyu zuwa wannan ta ukun da suka samu nasara, wanda ba ma inkari akan haka, Allah ya ba su nasara. Kuma kamar yadda jagoran mu ya fito ya taya su murna, mu ma mun taya su murna. Amma adawa da mu da wannan gwamnatin, muna son mu shaidawa al'ummar jihar Kano, billahi azim, idan shekara 100 za su, za mu zauna a cikin jam'iyyar APC, za mu yi adawa ta shekara 100, domin babu wani abu da muke nema a gurin wannan gwamnatin ko jami'an gwamnati, domin mu muna da abubuwa kala-kala wanda muke samun kuɗin shiga, don haka za mu yi adawa. Amma kuma a cikin tsarin Kwankwasiya dole akwai mutane matasa masu kishin matasa wanda dole ka fito ka jajanta musu. Yanzu idan ka ɗauki ogan ɓoye, abubuwan da yi da tiritiri da ya a cikin harkar Kwankwasiya, yau ogan ɓoye an taɓar da shi. Duk da dai akwai wasu kalamai waɗanda ya yi wanda in muka duba wannan kalaman to za mu iya cewa abin da aka yi mai mun ji daɗi, mun gamsu. Kuma abin da gwamnati ta yi mai ba za ka ce a'a abin da bai kamata ba ne, kamar shi yadda ya fito ya abin da bai kamata ba, ya farfaɗi magana akan lamba biyu na ƙasa, Kashin Shatima ɗan aljanna. To amma duk da haka a matsayinmu na 'yan jihar Kano, sannan matasan da suke bin bayan ogan ɓoye 'yan jihar Kano ne, kuma mutum ne wanda ya taimaki rayuwar matasa, wanda lokacin da yake ɗawainiya akan Kwankwasiya, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC babu irin kiraye-kiraye da bai wa jagororinmu ba akan irin su ogan ɓoye a janyo su cikin jam'iyyar APC, domin mutane ne waɗanda suke da muhimmanci, mutane ne waɗanda suke kishin matasa, mutane ne waɗanda suke da al'umma a bayansu. Wanda a lokacin nan har aka zo aka shiga zaɓe, ogan ɓoye ya fito da matasa aka taimaki jam'iyyar NNPP, jagororinmu ba su kiransa ba. Duk da wannan maganar da nan take gwamnatin jihar Kano a lokacin ta ɗauki wani tsatsauran mataki, ko kuma ta ɗauki matakin da ta ga ya kamata ta ɗauka a kansa, wanda aka dakatar da shi. Daga lokacin da aka dakatar da shi bai daina hidima ba, bai daina bibiyar kotu ba, bai daina taimakon mutane ba, har ikawowa yanzu ogan ɓoye ina son in tabbatar maka ba a janyo shi an ce ga wani ofis ba. Abin da muke son mu kira da gwamnatin jihar Kano, duk da ba jam'iyyar mu bace, amma ogan ɓoye ɗan jihar Kano ne wanda yake taimaka 'yan jihar Kano ne, ya kamata abubuwan da yayi a dube su, a yafe mai, a ci gaba da mu'amala, ko kuma mu ce a ɗauki wani babban kujera wadda ma tafi waccan ta baya a ɗauka a bashi.
Baka ganin dama jam'iyyar ai tana sane da shi, kawai dai ta ajiye shi ne tukunna ta gama da wannan rikicin na kotu tukunna, sannan ta bibi waɗanda ta dakatar daga kan karagar mulkin su?
To idan ma haka ne, wannan abun mu ba za mu iya bincika ko kuma ba za mu iya tabbatar maka da wannan abun ma in haka ne dan a zo a samu nasara a ci gaba da mu'amala da shi ba. Amma ya kamata su duba irin abubuwan da matasa waɗanda suke bin sa suke maganganu.
Wasu za su ce kuna yin kalaman nan ne ko dai kuma kuna so ne za ku dawo wannan jam'iyya ta NNPP.
Ai ka san duk wanda ya san dan Na'audu gidan shanu ya san shi akan gwagwarmaya, sannan mu an san mu akan alƙifla guda ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daidai da sakan ɗaya Allah bai taɓa samun sha'awar jam'iyyar NNPP da waɗanda suke cikin ta ba. Ina son in faɗa ma ɗan gwagwarmaya ne ni, kuma ni zan iya riƙe kaina in shekara 100 za su yi akan mulki, zan riƙe kaina, zan taimaki waɗansu. Gwagwarmaya kuma da muke da mu da matasa waɗanda suka gamsu suka aminta da yanayin tsarin mu suke bin mu a siyasa, za su ci gaba da mu da daɗi ba daɗi, domin za mu su ji daɗin, domin za mu kyautata musu. Amma ogan ɓoye ina son in tabbatar maka in an taimake shi kamar matasan jihar Kano aka taimaka. Daga lokacin yanzu da aka dakatar da shi ikawowa yanzu, matasa waɗanda suke university, matasa waɗanda suke harkar kasuwanci, wanda ogan ɓoye babba wa jari, wanda ogan ɓoye yake taimakon su.
Ina son in tabbatar ma kowanne kuka yake yi a cikin su, domin yanzu abubuwan ya tsaya ba kamar lokacin da yake da appointment ba ne. Dan ma matashi ne mai kishi, matashi ne wanda yake da zulumin ya taimaki matasa. Har yanzu kaga bai gaza ba akan abubuwan da yake wa matasan da wanda suka aminta da shi, wanda suke bin sa a siyasance. Amma dai kira da za mu da gwamnatin jihar Kano, duk da mu wannan abun mu ya fi tabawa, idan muka duba girman abin da ya a matsayin mu na yan jam'iyyar APC, ba za mu zo mu kiraye kiraye a kansa ba. Amma sakamakon mun yi imani, mun aminta da iya taimakawa matasa, mu kuma a matsayin mu na matsakaitan matasa muka ga ya kyauta duk abin da zai ci da matashi gaba, ko a wani jam'iyya yake, za mu zo mu kiraye kiraye mu haska wa gwamnati. Ogan ɓoye idan ka taimake shi baya neman rigar sawa, baya neman motar da zai hau, baya neman gidan da zai shiga, domin duk abin da Allah yake yi wa ɗan adam na sutura, Allah ya wa ogan ɓoye sutura. Iya abubuwan da ya fito da shi ya zo ya kashe ya narka akan harkar Kwankwasiyan nan, kai ka san ko kwamishina ka ɗauka ka bashi ba zai mamayar da wannan kuɗin ba, balantana a ce ai bar da tunanin ko riba ko abin da ya kama da haka. Amma mutum ne wanda in an taimake shi a gwamnati, muna da yaƙinin zai taimaki matasa kamar yadda ya taimake su a baya kuma yake taimakon su yau. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ya kamata a duba ogan ɓoye, ba ma wai a ɗauke shi a mai da shi matsayinsa na da ba, inda yiwuwa a ɗauki wata gingimemiyar kujera wadda ta fi ta a bashi. A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC muna wannan kiraye-kiraye, amma idan gwamnati ta gaza haka, to za mu ci gaba da kiraye-kiraye akan irin su, ba ma shi kaɗai ba. Lokaci dai da za mu fara kama suna wanda jagororinmu su fito su tafaro mana irin waɗannan mutanen masu muhimmanci, ko a wata jam'iyya yake mutum, ko a PRP yake mutum, ko a APGA yake mutum, ko a wata jam'iyya yake, a fito a yo mana zabarinsa ya dawo mu ci gaba da mu'amala. Kuma billahi azim ogan ɓoye ban san shi ba, kuma bana fatan na san shi, domin ba a jam'iyya ta yake ba. In ma da wata mu'amala da dami da shi, ni ba mu'amala ba ce a siyasance, domin mun raba layi da shi, iya NNPP ina APC, kuma ni ɗan APC ne, na ɗan APC ne ni na aƙida, wanda ba ma rawa ko ɗarɗar ko gezau. Za kuma mu yi adawa ta tsafta ba tare da mun ci mutuncin kowa ba, daga nan har wannan gwamnatin ta gama gwamnatin ta a jihar Kano.